Take cewa shin a rayuwar aure wai kullum namiji sai ya kusanci matarsa ne? Take tambaya. Saboda ta ji an ce yawan jima'i yana sa mace ta saurin tsufa. Idan ta gaya wa mijin, shi kuma sai ya ce a'a, ai yana ƙara lafiya ne. To ita abin yana damunta, shine take nema.
Shi asali saduwar aure shari'a bata ƙayyade yaushe za a sadu ba. Wanda ma'aurata su kamata su gane, ba wani lokaci, ba wani adadi da shari'a ta ƙayyade. Kawai saduwar aure tana ginuwa ne akan sha'awar ma'auratan guda biyu. Idan namiji yana sha'awa, ya sadu da matarsa. Idan ita ma tana sha'awa, a yi alaƙa. In babu sha'awa, a huta. Kenan za a iya wata ɗaya ma, wata biyu, sati biyu, sati uku ma, in babu buƙata ba sai an yi ba. To, na ɗaya kenan. Na biyu, yayin da Allah ya jarrabe ki da miji mai ƙarfin sha'awa, kullum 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 yana yi, ai babu damuwa. Da ki rubuto mana wannan takarda, ai sai ki bashi dama ya ƙara aure, ko ki bashi shawara ya ƙara aure. Wane wane, kana da ƙarfin buƙata, wallahi ni ba zan iya ba, don Allah ka ƙara aure. Idan kuma ba za ka ƙara aure ba, to ka ɗan ɗaga mun ƙafa. Na'am, abin da ya faɗa haka ne kuma ba haka ba ne. Haka ne a wani ɓangaren, ba haka ba ne a wani ɓangaren. Zan yi bayani. Yawan saduwa yana iya cutar da ita mace idan yayi yawa, musamman idan babu abinci mai kyau, babu kulawa a rayuwa, to zai galabaitar da ita. Amma kuma yana ƙara mata nishaɗi da jin daɗi ita ma, kuma yana yaye mata damuwa. Ko tana cikin baƙin ciki zaka ga ta canja. Wannan saduwar aure tana tabbatar da wannan. To amma ka gane, duk abin da aka ce yayi yawa, komin kyan abu, komin daɗin abu, in dai yayi yawa to cutarwa yake. Mutane su gane wannan. In abu yayi yawa to yana cutarwa. Da haka duk namijin da ya yawaita yi wa matarsa to zai cutar da ita. To kuma in ya zo babin cutarwa, to ya halatta ta janye jikinta don kar ta cutu. Abu na uku shine yana da hakki in yana da buƙata a biya masa bukatarsa, amma da sharaɗin in ita ba za ta cutu ba. Dan yanzu akwai maza da suke zuwa suna shan magunguna na itatuwa. Wannan zalunci ne. Mutum ya je ya sha magani na itace da zai fidda shi daga hayyacinsa, ya zo yana azabtar da 'yar mutane. Ka tsaya akan halittarka yadda kake. Na mutum zai iya shan magani littakawi da zai ƙara masa ƙarfi da lafiya, amma kar ya fidda shi daga normal halittarsa ta ɗan adam, ya sa kuma yana cutar da ita matar, ya fitar da ita daga normal buƙatarta. Babin haramcin, a fahimce ni, wato fita daga tabi'a. Mutum ya sha magani ya fidda shi daga ɗabi'a, to kaga zai cutar da abokin zaman, to sai ya zama haram. Na'am, malamai sun yi bayani cewa yawaita yin jima'i ga ɗa namiji to yana masa illa, musamman a ƙarshen rayuwarsa, illa ga gabansa, rage mai ƙarfi, da kuma illa a idansa. Wannan malamai sun yi bayani, in ban manta ba Ibn Qayyim Allah ya masa rahama da sauran malamai sun faɗa. Yawaita jima'i yana kashe idon mutum a ƙarshen rayuwarsa, a ƙarshe. Sannan yana rakwabar da mutum ya zama ya rakwaɓe. Kaji na ce maka yawaitawa. Ma'ana kawai abin da ake so mutum akan kusantar iyali da jima'i, idan yana buƙata ya yi, in ba buƙata kai ya yi. Yawwa, to a nan kuma nake so in ja hankalin mata da za su azabtar da mazaje su ma. Mace kullum sai an biya mata buƙata, kullum kullum kullum. Idan miji yana buƙata, bismillah, bai da buƙata a ƙyale shi. To haka ita ma macen, kar a tsananta mata, a matsanta mata. To abu na huɗu na ƙarshe shine, bincike ya tabbatar, na karanta wani bincike kwanan nan, wanda yake da ciwon prostate, ciwo na prostate. Daga cikin abin da likitoci suka ce, yawan saduwa da mace yana rage ƙarfin ciwon nan sosai, ko risk ɗin kamuwa da shi, ma'ana haɗarin kamuwa da shi, kamuwa da wannan prostate ɗin, da kuma ya za a magance shi. To ba mamaki shi wannan bawan Allah ya ji wannan maganar ne yake cewa matar ai yana ƙara lafiya.
So kaga dole akwai buƙatar a yi bayani dalla dalla. To yanzu me za a magance wannan? Ya ƙara aure. Allah duk ya ba da solution akan wannan abu, ya ƙara aure. Kar ka ƙarar da ka ɗebo buƙatunka gaba ɗaya akan mace guda ɗaya. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi, ya kamata mutane su gane shi saduwar aure fa ɗabi'a ce. Yanzu akwai matar da tana son namiji sosai sosai, tana buƙatar namiji da yawa da yawa da yawa. Akwai matar da kuma gaskiya ba ta da buƙatar namiji, wata za ta iya ma wata 2 3 namiji bai kusance ta ba ta damu ba. Wata ta ce sai ta shekara ma ita ba ta damu ba. To kaga wannan dai auren ta larura ne, saboda wataƙila mijin ya cutu. To haka shi ma namiji ɗin ɗabi'a ce, wani wallahi bai damu ba. Ko me zai ci ko ma me kawai shi wani fa kawai fa saboda kawai ya zama larura ne a shari'a dan kada ya cutar da abokin zama yake yi. To sai ki tsaya ki karanta mijinki. Idan mijinki mai wannan ɗabi'a ce, shi bai damu ba kuma bai da sha'awan nan haka, bai da buƙatar kullum ya ta alaƙa da mace, to kin ga ga yadda mijinki yake, sai ki san ya zaki rayu da shi, sai ki rage sha'awarki. Haka kai ma idan ka auri mace sai ka fahimci ba mai irin wannan buƙatar ba ne, to sai ka san ya za ka sarrafa ta, sai ka ƙoƙari ka nemo mata abokiyar zama tana hutawa. Irin waɗannan bayanai suna da amfani ƙwarai don kyautata zamantakewa da alaƙa tsakanin ma'aurata guda biyu, kuma zai rage faɗa da mutuwar aure. Wallahu alam.